Aka kai ga nasarar kama wannan mutum da kuke gani, wato da wannan maƙudan daloli, amma fa na jabu. Bincike nuna cewa yana ta'ammali da su kuma yana amfani da su wajen cutar mutane.
A'a, kuɗi suka karɓa a hannuna naira masu kyau, naira 150,000. Sai in ce musu a'a, ni ba zan canja ba. Can dai suka takura, sai suka fara amfani da wani siddabarin su, suna shafa kai, ɗaya ya ɗora hannunsa a ka yana shafawa, ɗaya kuma ya sa hannu a aljihu.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda a nan jihar Kano. Idan za ku iya tunawa, mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Muhammad Usaini Gumel, wanda al'ummar wannan jihar suka yi wa lakabi da faɗa da cikawa, ya ba da umarni gaba ɗaya 'yan sanda da suke aiki a wannan jiha na faɗaɗa sintiri lungu da saƙo, wato na cikin jihar Kano gaba ɗaya. A wannan sintiri da ake yi an samu nasarori da dama. Waɗanda kuke gani yana ɗaya daga cikin nasarar da aka samu. 'Yan sandanmu na Antidaba a ƙarƙashin jagorancin OC Antidaba SP Usaini Gimba aka kai ga nasarar kama wannan mutum da kuke gani, wato da wannan maƙudan daloli, amma fa na jabu, ga su nan guda 85, wanda bincike nuna cewa yana ta'ammali da su kuma yana amfani da su wajen cutar mutane. Bayan an sa hotonsa a fejin 'yan sanda, to alhamdulillahi wani ya gane shi. Yanzu haka ya zo nan wato ofishin 'yan sanda na Antidaba tare da musu godiya akan cewa wannan fa mutum da aka sa ya gane shi. Yanzu gashi an ɗauko shi, to shi kuma gashi nan ya zo da wasu irin waɗancan daloli. Yanzu a taƙaice za ka kai min bayani, menene wannan a hannunka?
Daloli ne nan.
Na?
Daloli ne amma na jabu.
Ya aka yi suka zo hannunka?
Wancan bawan Allah da aka ɗauki bidiyon sa, wannan bawan Allah da aka ɗauki bidiyon sa, su ne waɗanda suka bani su a nan round ɗin Rano.
Ina yake? Nuna mun shi. Kyauta suka baka?
A'a, kuɗi suka karɓa a hannuna naira masu kyau, naira 150,000.
To taya suka ce maka me?
Suka ce mun don Allah wannan kuɗin sun tsince su ne, na taimaka na faɗa musu inda ake canjawa ko ni na canja. Sai in ce musu to su je waje kaza su canjar. Sai suka ce mun Wafa.
Ina kenan?
Sai suka ce mun a'a, su ba su san can ba, su kamar 'yan Nijar ne ko kuma baƙi ne suna so za su yi tafiya. Sai suka ce mun don Allah na taimaka na canja. Sai in ce musu a'a, ni ba zan canja ba. Can dai suka takura, sai suka fara amfani da wani siddabarin su, suna shafa kai, ɗaya ya ɗora hannunsa a ka yana shafawa, ɗaya kuma ya sa hannu a aljihu. Ban san to me suka yi a aljihun ba, na ga dai ɗayan yana juya hannunsa a ka yana shafawa.
To sai kai me kai kuma daga nan?
Daga nan sai na ji kamar hankali na na fita daga jikina, sai na ɗauko kuɗin jikina gabaki ɗaya na ba su.
Nawa ne kuɗin?
Naira 150,000 haka na ba su.
To da aka baka wannan abubuwan ya kai da su?
Sai na je na ajiye su a gida. Da na ajiye a gida, na san insha Allahu tunda su ɓata gari ne za su shiga komar hukumar 'yan sanda.
Baka kai su ka je ka canja ba?
A ainihin labai da na tambayi wani abokina sai ce min wa'annan a ajabu ne. Kan ma in ƙara nuna wani.
To ya ka ji da ka ga hoton wannan an kamo shi?
A na ji daɗi sosai wannan sanarwar da na gani sosai.
Me za ka ce da 'yan sandan Antidaba?
Sai dai na ce Allah ya saka musu alkhairi, Allah ya ƙara ƙwazo, Allah ya kare su daga duk wani sharrin mugu.
To. To a To. Kana ji na?
Ina jin ka.
Ka ga wancan wanda ya bayani nan?
Na ji shi, Na gane shi.
Ka gane shi? Abin da ya faɗa haka ne ko ba haka ba ne?
Abin da ya faɗa naira 60,000 ya bayar.
Eh?
Ba naira 60,000 ya bayar, ba 100,000 ya bayar.
Kai ka karɓi ku nawa ne lokacin?
Ba ni, mu uku ne.
Wa ya karɓi kuɗin?
Salisu.
To ai kaga tunda ba kai ka karɓi kuɗin ba dai ai shi ya ce ga abin da ya bayar ko? To a ya aka yi da kuɗin nasa?
Shi harbin mu, shi Salisu ya same shi ne ya gaya masa cewa yana da ya tsinci kuɗi, ya ce bari mu ga, ya ce ya ba shi ya gani, ya ba shi ya gani, ya ce to ai ni ɗan kasuwa ne, wannan kuɗi na san su.
Shi wannan kenan.
Eh, ya ce ka san su, ya ce ya san su, ya ce to dama ni ina tsintar su na yi, nake so na abin nan na je wurin masu canji, ina ake canji. Sai ya ce
To a yanzu wayannan da aka ga a hannunka na waye?
Wa'annan nawa ne.
Ya aka yi suka zo wajenka?
A da su ake amfani.
Ake me?
Ake damfarar mutane.
Wa yake damfarar mutanen?
Mu ne.
Kun kai shekara nawa kuna wannan abu?
Mun kai shekara 1.
Kai ɗan asalin ina ne?
Ni ɗan asalin Haɗeja ne.
Me sunanka?
Lawan Muhammad.
Shekaru?
42.
A ina kake da zama?
Ina zuwa Kano ne nan Na'ibawa.
Kai dan yanzu a ina kake da zama?
Yanzu a nan Kano?
Eh.
Na'ibawa.
Yaushe ka zo?
A ina zuwa ina komawa ne.
Me yake kawo ka?
Ina zuwa wannan kuɗi ne.
To kamar ka yi wa mutane sun kai guda nawa?
To na mutane da mun wa mutane daban-daban haka.
To alhamdulillahi, kamar yadda kuka ji, yanzu haka dai mai girma kwamishinan 'yan sanda, kwamishina na 45 a wannan jiha, ya ba da umarni a gudanar da binciken kwakwaf. To ga shi nan dai, duk wanda ya gane shi, ƙofa a buɗe take, kawai ya zo nan ofishin 'yan sanda na Antidaba ya ce ya biyo sau ne domin ya shigar da ƙorafi a ci gaba da bincike. Sannan za mu yi amfani da wannan dama mu ja hankalin al'ummar jihar Kano da ma al'umma gaba ɗaya akan cewa ana kula fa da irin waɗannan 'yan damfara. Haka kawai kar wani kaga ya zo ya ce zai baka dala ya maka ragi, kai dai ka san ai ba a sai da dala akan titi, ko kuma ba a kawo dala a ce kawai ka siya ga ta banza. Mafi yawanci ana yaudarar mutane, sannan kuma ana damfarar su ta wannan hanya. Saboda haka sai a kula sosai a kiyaye. Duk inda aka ga wani motsi ko hanzari wanda ba a yarda da shi ba, ko kuma motsi na irin waɗannan ɓata gari, ba fa shiru za a yi ba, a yi ƙoƙari a sanar a ofishin 'yan sanda da ke kusa.